فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗa wannan masallaci na Uthman bin Affan, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Asabar 20 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi da yake gudana a wannan masallaci a wannan wata mai albarka, kuma cikin sura mu mai albarka, Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Yau shine zama na 13 a cikin wannan sura idan ba a manta ba. A farko muna fara marabci da bakuwa ta musamman da muka samu a majalisin mu yau, uwa kuma kaka kuma dattijuwa ta sunna, Hajiya Safiya, wadda aka fi sani da Hajiya Yaya, wadda mazauniyar nan unguwar Gadon Ƙaya ce. A idan su aka haifi wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani kusan shekaru 20 da wani abu zuwa 30, tun lokacin marigayiya Malama Halima Shitu, Allah ya mata rahama. In ka shigo masallacin nan to su Hajiya Yaya za ka fara gani a sahun farko. Amma aka ce wai yau da gobe, saboda yanayi na girma da nauyin jiki, Hajiya tana gida tana jiyo mu daga gida, amma yau ta karrama mu da ziyara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata da alkhairi, ya sanya mata wannan aiki nata a cikin mizanin ladanta. Idan ba manta ba, zaman da ya gabata mun tsaya akan aya ta 55, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana abun da ya gudana tsakanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da wannan sarki da ya sa aka kawo shi sakamakon fassarar mafarkin da ya yi, kuma sakamakon mafita da ya yi faɗa musu na abin da za a yi riko da shi a samu mafita akan wannan yanayi da mafarkin sarki ya ƙunsa na bayanin me abin da zai faru da wannan al'umma na shekaru 7 da za a yi cikin wadata, shekaru 7 da za su biyo baya wanda za a yi su a cikin yanayi na kunci da rashin wadatar ruwan sama, bare a samu albarkatun gona, sannan kuma da shekara guda da za ta biyo baya wadda kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai yalwata musu. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ba da sharaɗi wanda shine a ƙara tantance gaskiyarsa, kuma mun ji abin da ya faru har zuwa da sarki yasa aka kawo shi gare shi. Ƙarshen abin da ya roƙa daga gare shi shine qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, ka sanya ni in zamanto mai kula da abin da ya shafi taska na albarkatun ƙasa, na amfanin gona, a riƙe amanar wannan al'umma ɗin ta wannan fuska. Lallai ni mai kiyayewa ne kuma masani ne akan yadda zan gudanar da wannan abu. Na'am malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ce mana wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha'u wa la nudhi'u ajra al muhsinin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kamar haka ne muka kafar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a ban ƙasa, muka tabbatar da shi. Malam ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa ya tabbatar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam fil ardi, ai fi ardi Misra, a wannan gari na Misra. Allah ya tabbatar da shi kuma ya amintar da shi bayan abin da ya samu na jarabawa Da kunci da matsi. Yanzu ya fito gashi a cikin gari yana zaune a nan dai garin da aka yi mishi wannan abin da aka sa shi a kurkuku, yanzu kuma gashi ya fito yana zama cikin yanci, cikin kwanciyar hankali. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana kai kawo a cikin wannan gari yanda ya ga dama, babu wata sa ido ko kuma babu wani abu da za a ce ana ƙoƙarin a jefe ka da shi sakamakon wannan abu da ake zargin shi da shi. Babu hantara, babu kyara, haithu ya sha'u, yanda ya ga dama. Kamar yadda wannan kalma ana karanta ta da wajahi guda biyu. Akwai riwaya da ko qira'a da ake karantawa haithu na sha'u, ai ma'ana Allah ya ce yanda muka ga dama haka muka bashi dama yake gudanar da kai kawansa a cikin wannan gari. Kamar yadda kuma akwai qira'a wadda ita ce tafi qira al-baqun, yani jumhur, waccan qira'a ce ta Ibn Kathir al-Makki, wannan kuma qira'a ce ta jumhurin qurra, cewa haithu yasha'u, ai kamar yanda shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam din yake so. Sai dai me yanda yake so, yanda ya ga dama, ai ya biyo bayan ganin damar Allah Maɗaukakin sarki ne. Da haka Allah ya ba shi dama ya yi kai kawo a cikin garin Misra yanda ya ga dama, ya sa kafar shi inda yake so, ya ɗauke inda yake so. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce nusibu bi rahmatina man nasha, kamar haka ne muke samar da rahamar mu, muke sadar da ita, muke tanada ta ga wanda muka ga dama a cikin bayinmu. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana azurta bayi da rahamarsa ta fiskoki daban-daban yanda ya ga dama. Malam ya ce ai wa ma adana sabra Yusuf ala adha ikhwatihi wa sabrihi ala al-habs bi sabab imra'ati al-aziz, فلهذا عاقبه الله عز وجل السلام والنصر والتأييد. Allah Maɗaukakin sarki bai sarayar da haƙurin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ba akan cutarwar ‘yan uwansa, bai sarayar da haƙurinsa da ya a gidan kurkuku da zaman da ya na cutarwar da ke ciki ba, bai sarayar mai da haƙurin da ya tun farko na abin da aka jefe shi da shi wanda bai aikata ba da gurin wannan mata. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya biye mai bayan wannan haƙuri da ya akan haƙuri da abin da yake sunan shi nasara, sunan shi taimako, sunan shi Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci al'amarin ka. Shi yasa ya ce wala nudhi'u ajral muhsinin, ba ma tozarta ayyukan waɗanda suka kasance sun kyautata, ladansu yana nan a tabbace, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai shiga cikin lamarinsu, ba wai kaɗai a nan abin da ya shafi rayuwar duniya ba. Wala ajrul akhiratu khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Abin da yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki da za a samu na sakamako, na lada, na tagomashi na alkhairi, to shine yafi alkhairi sama da abin da za a gani a nan duniya din, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai iya ma bawa bayinsa na abin da ya shafi nagarta da suka yi da ayyuka na gari. Shi sa malam ya ce yukhbiru ta'ala anna maddakharahu Allah li nabiyhi Yusuf alayhi salatu wassalam fi daril akhirah a'zamu wa akthar wa ajal. Allah yana gaya mana cewa abin da ya tanada wa annabinsa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a ranar gobe kiyama, ma'ana sakamakon da zai samu, to a'zamu ya fi girma, wa aktharu ya fi yawa, wa ajallu ya fi ɗaukaka sha'ani, ya fi daraja, mimma khawwalahu min at-tasarrufi wan nufuzi fi dunya, sama da abin da ya bashi dama a kan shi na iko da ya samu na gudanarwa, na damar da ya samu na cewa ga yanda za a yi a yi a nan duniya. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin ni'ima da yake yi mawa bayinsa, yana daga cikin alkhairi da zai ba ma bawa shine rayuwa ta yanci. Ya zamanto ka zauna nan ka tashi nan, baka tunanin wanda za a ce maka dan me isa, ko nan ba iyaka bace, ko baka da damar da za ka yi kaza. Da haka Allah ya mishi wannan falala. Sannan kuma ya ƙara mishi da cewa kana gani ko kana zaton alkhairi ma al'umma, kana da tunanin ga abin da za a samu gyara a cikin al'umma, to kuma Allah sai baka damar da za ka yi wannan abin. Domin yana daga cikin abin da Allah zai jarabce ka da shi shine kana kallon daidai kuma baka da damar da zaka ce ai daidai ɗin nan, ballantana ka ba da gudunmuwa gurin aikata daidai. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya hangi matsalar ko ya santa kuma ya fahimci maganin, sai Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi kewa ta jin wannan abin ina kallon ga abin da ya kamata a yi an ki a yi ba, sai aka ba shi dama na ya shiga ya ba da gudunmuwa, shine ma mai cewa ga yanda za a yi din. To da haka wannan falala ce da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, kuma sai yake gaya mishi duk fa wannan tarin falala da aka yi, to Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da abin da yake ya fi haka na alkhairi da zai samu a ranar gobe kiyama. Kamar yadda ya ce akan Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, hadha ata'una famnun Aw amsik bighairi hisab wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Abin da yake gurin Allah Maɗaukakin sarki shine yafi yalwa, shine yafi yawaita, shine yafi alkhairi, kuma shine mai dawwama. Wannan kuma ba wai kaɗai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba, ga duk wanda ya kyautata ga Allah Maɗaukakin sarki, ga duk wanda ya kyautata ga bayan Allah, to Allah ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda yake sun kyautata kyakkyawa, to Allah Maɗaukakin sarki zai saka musu da abin da yake kyakkyawa kwatankwacin abin da suka yi, ya ma ƙara musu. Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khairul wala ni'ma darul muttaqin. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Duk waɗannan ayoyi suna nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa bayinsa waɗanda suke sun aikata ayyuka na ƙwarai za su samu kyakkyawan sakamako a rayuwar duniya, za su samu abin da zai daɗaɗa rai, wanda zai nuna Allah Maɗaukakin sarki yana tare da su, domin zai taimake su, zai iyar musu, zai shiga lamarinsu. Kuma sannan mafi daɗin abu shine samun abin da yake na gurin Allah Maɗaukakin sarki, na abin da mutum zai samu na kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama, wanda yake nuna cewa wannan shine saƙo ko sakamako madawwami da ɗan adam zai samu a cikin rayuwarsa. Da haka wannan sai ya zamanto kamar wata bishara ce ake yi ga bayin Allah muminai, su sani cewa duk abin da suka kyautata, to Allah Maɗaukakin sarki ya tanadan musu da kyakkyawan sakamako tun a nan duniya, sannan kuma ya tanadan musu da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawaranta wa kansa. Kamar yadda a cikin wannan aya ɗin za mu fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ihsani, ma'ana kyautatawa a tsakaninsu, sannan kuma ya sanya ihsani da za ka yi masa hanya ce da zai samar maka, ya yalwata maka, ya fahimtar da kai, ya kuma haskaka basirarka akan ilimi. Da haka in kana so ka samu fahimta ta addini, kana so ka samu yalwa ta ƙirji, kana so ka samu dacewa akan Allah Maɗaukakin sarki ya maka gamon katar ga abin da yake na ilimi na gaskiya, to lallai ne ya zamanto ka yi iya bakin ƙoƙarinka gurin kyautatawa a cikin alaƙarka da ke tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki da kuma alaƙarka da take tsakaninka da sauran bayin Allah. Domin almuhsinina, Allah Maɗaukakin sarki bai katange shi kaɗai. Almuhsinin, Allah Maɗaukakin sarki bai katange ta kaɗai ga bayinsa waɗanda yake shi kaɗai suka yi mawa ibada ba. Shi yasa kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai, game da komai. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a kyautata. Naka karki zamo mai gyara alaƙarki da Allah Maɗaukakin sarki amma mai tozartarwa ga bayin Allah. Wannan yana gadar miki da haɗari. Kamar yadda karki zamanto kuma mai kyautatawa ga bayin Allah amma kuma ki kasa kyautata alaƙarki da Allah. Biyun ake so a haɗa. Mun ga yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari gurin tabbatar da haka ɗin a matsayinsa na annabin Allah kuma ababen kwaikwayo a gare mu. Ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da Allah, ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da mutane, da wanda suka yi mai daidai da wanda ma suka cuta mishi, duka ihsanin shi ya shiga gare su, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta mishi sakamakon wannan ihsani da yi. Na'am, malama.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi ya kawo mana asar wanda yake daga As-Suddi da Muhammad bin Ishaq da ma wasu kamar yadda ya faɗa daga cikin malaman tafsiri, na cewa dalilin da ya sa ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka go wannan gari na Misra, na cewa al'amarin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya faɗa na fassarar mafarkin sarki ya auku, an yi shekaru 7 cikin wadata. Sannan kuma sai Allah ya maɗaukakin sarki ya nufa wannan shekaru da Annabi Yusuf ya hasashen za su auku na fari da rashin samun amfanin gona suka auku. Da haka suna can a garinsu wanda yake sunan garinsu Kan'an kamar yadda na faɗa, sai suka samu labari a Misra akwai wani shugaba, akwai wani waziri wanda aka sanya na ma'adanai da tattali da arzikin ƙasa, yana ba da abin da ya shafi na abinci, kuma sannan ka ba da makwafi, ma'ana abincin ya yi ƙaranci amma ba a ƙara kuɗi ba, ba a tsawwala ba. Da haka sai suka taso tun daga garinsu Kan'ana wanda yana cikin ƙasar Filistin a yanzu, suka taho har wannan gari na Misra domin su ma su samu abincin da ake nema ko kowa yake buƙata a wannan lokacin, tunda sun ji cewa wannan abincin yana nan gurin. Da haka da suka taho, suka taho da abin da za a ce za a iya bayarwa fansa, ma'ana suka zo da hajarsu ko dai ta kuɗi ko kuma wata buda'a da za su zo da ita, ma'ana wani abu da za su bayar makwafinsa a ba su abinci wanda yake suna buƙata. Da haka shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana, waja'a ikhwatu Yusuf, sai yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka zo zuwa ga gare shi. Ma'ana ikhtisarin nan dai na Qur'ani da nake ta nuna mana cewa sun iso garin Misra sakamakon wannan yanayi, kuma sun zo har an kai su gurin shi kai tsaye, amma duka Allah madaukakin sarki bai ba mu dogon bayani ba, kawai aka ce wa ja'a ikhwatu Yusufa, ai yan uwan Annabi Yusuf sun zo garin Misra, wa dakhalu alaihi, sannan sun je zuwa gare shi. Wanda wannan yana cikin babban abun muhimmi da malamai suke faɗa za a fahimta a nan shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya karɓi wannan wakilci bai koma yayi bacci ba, ya karɓe shi da ya ce inni hafizun alim, to da gaske yayi zamanto hafizun din, domin gashi zuwa gare shi ake zuwa sanda aka zo da buƙata, ma'ana bai koma gefe ya ce kai yara ku ci gaba da kula ba. Wanda wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata a ce duk wanda ya jibinci wani al'amari na abin da ya shafi al'umma kuma kai yadda za ka ɗauki amana shi, to kar ka koma gefe kai bacci. Da haka da suka je gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda abin da ya kawo su kamar yadda na faɗa shine sun zo neman kayan abinci, kamar yadda sun taho wannan tafiya ne kamar yadda ya zo a wannan asar ɗin na cewa sun yi wannan tafiya ne bisa umarnin mahaifinsu, bisa sahalewar shi a gare su na cewa su je su nemo abin da za a ci a garin Misra da su da iyalansu. Amma kuma da ya tashi ba su daman nan su taho, sai suka taho su su 10 nan, banda wannan ƙaramin ƙani nasu Binyamin, wanda suke ciki ɗaya kenan, ko za a ce shaƙiƙin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Da haka da suka zo sai malam ya ce falamma dakhalu ala Yusuf wa huwa jalisun fi abhatihi wa riyasatihi wa siyadatihi arafahum hina nazara ilaihim. Lokacin da suka zo gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana zaune a cikin shiga wadda take ta alfarma, a cikin shiga ko yanayi wanda yake na shugaba ne shi, ma'ana ba wai sun zo sun same shi a cikin ana kace kace ba, a'a, duk in ka shigo gurin ka san shine jagora, ka san shine shugaba. Yana ganin su sai ya gane su, fa'arafahum, yana kallon su shi sai ya gane su, amma wa hum lahu munkirun ay la ya'rifunahu, su kuma ba su gane shi ba. Malam ya ce li annahum faraquhu wa huwa saghirun hadath, abin da yasa ba su gane shi ba domin sun rabu da shi tun yana ƙaramin yaro mai tasowa, shi kuma ya san fuskokinsu, ya san yanayinsu a shekarunsu da suke na girma. Wa ba'uhu lisayyara, kuma suka sai da shi ga waɗannan matafiya, walam yadru aina yadhhabuna bihi, ba tare da sun san cewa lokacin da suka sai da shi nan ba ina za a je da shi, bare su yi tunanin mun zo garin nan wannan ko kamar yayi shige da ɗan uwanmu, babu zato babu tsammani, dan ba su san inda za a kai shi ba. Wala kanu yastash'iruna fi anfusihim an yasira ila ma sara ilayhi. Malam ya ce kuma da dai ba su ji a ransu ba, ba su yi tunanin cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam zai kai ga matsayin da ya kai a yanzu, bare in suka je suka gan shi su yi tunanin shi ne a wannan gurin. Falihadha lam ya'rifuhu wa amma huwa fa'arafahum, saboda haka ne Su ba su gane shi ba, ba su san shi ba, ba su fahimci shi ne ba, yayin da shi kuma tun da ya musu wancan tsohon sani, fuskokinsu suna idanun shi bai manta ba, shi kuma sai ya zamanto ya gane su. Ma'ana mutum yakan iya zamantowa idan ya san yaro ƙarami, in wannan yaron ya girma ya zama matashi, watakila in namiji ne ya yi gemu a fuska, an gan shi sai an mai bayani an ce wane ne ba, ya ce a wane ne ya girma hakan nan. Amma shi watakila yaron in ya mai sanin ƙuruciya yana tuno fuskar shi tun da girman ya san shi, zai ce kamar na san wannan fuskar. To ballantana kuma shi da suke yan uwan shi, yan uwan kuma da irin wannan muhimmin al'amari ya faru da ko baka san mutum bai aikata maka irin wannan fuskar shi ba za ta ɗauki a idanunka ba, ballantana su da suke a matsayin su na yan uwan shi. Shi sa daga cikin mufassirin suke kawo abin da za a iya kafawa na cewa dalilin da ba za su gane shi ba. Ciki wasu sun wafaka da Ibnu Kathir akan waɗannan da ya kawo na cewa ba su yi tsammanin cewa za su gan shi a wannan daraja da wannan manƙaba da Allah madaukakin sarki ya kawo shi kai ba. Wasu suka ce a'a, saboda yana sanye da tufafi na sarauta, tufafi waɗanda suke na girma, har akai irin kamar za mu iya cewa naɗi da aka yi a fuska wanda bai fitar da ko ya bayyana da fuskan mutum da za a iya gane shi ba. Wasu kuma suka ce duk ba ma wannan ba, Allah maɗaukakin sarki ne ya hane su da su gane shi saboda akwai ikonsa da al'amarinsa da yake so ya cika. Da haka sai bai ba su damar ma da suka gan shi sun gane cewa shi ne ba. As-Suddi rahmatullahi alaihi, kamar yadda Mali Ibn Kathir ya kawo, yake cewa annahu shar'a yukhatibuhum, da suka zo zuwa gare shi sai ya fara tattaunawa da su, ya fara yi musu magana. Faqala lahum kal munkiri alaihim, sai ya fara musu magana kamar wanda yake magana ce mai shige da dan tuhuma tuhuma. Ma aqdamakum biladi, me ya kawo ku gari na? Domin an gane cewa ba 'yan gari bane, ta iya ma sun yi bayani cewa mu ba 'yan nan ƙasar bane, ba 'yan nan garin bane. Faqalu ayyuhal aziz, sai suka ce ya kai azizu, inna qadimna lil mirati, mu kan mun zo ne fatauci ne muka zo yi domin mu samu kayan abinci. Qala fala'allakum uyun, sai ce da su a'a, ban aminta da ku ba, ta iya yiwuwa ku 'yan sa ido ne, 'yan leƙen asiri ne da aka turo ku daga wani gari ku zo ku ga me muke gudanarwa a garinmu. Qalu ma'azallahi, sai suka ce muna neman tsaron Allah madaukakin sarki. Qala fa min aina antum, sai ce da su to daga ina kuke? Qalu min biladi Kan'an, ya ce sai suka ce muna tafe ne daga garin Kan'an, wa abuna Yaqubu nabiyullah, ko mahaifinmu annabi Yaquba ne annabin Allah. Kun ga sun ƙara bashi mai tabbacin cewa su ne dai, su ne ne. Qala walahu auladun ghayrukum, yana da wasu ƴaƴan bayan ku? Qalu na'am, sai suka ce eh, kunna 12, mu mun kasance mu guda 12 ne. Fa zahaba asgharuna, sai ƙaramin mu ya tafi, halaka fil bariya, sai ya halaka ya mutu a can a bayan gari, mun tafi a can wani guri da muka je. Wa kana habbana ila abina, kuma shine yafi soyuwa ga mahaifinmu sama da mu. Wa baqiya shaqiquhu, sai ƙaramin, ma'ana dan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya rage. Fahtabasahu abuhu liyatasalla, ko sai suka ce baban shi, ma'ana ku zuwa ku gani yanda dai har yanzu akwai wani abu a cikin zuciyarsu. Ba su ce baban mutum da suke labarin suna cewa abuna abuna, amma da suka zo nan wai fahtabasahu abuhu, sai babansa ya riƙe sa ya kulle shi ya iya sake shi, liyatasalla bihi anhu, saboda ya samu ɗebe kewa game da wancan wanda ya bata ɗin, daga wancan wanda ya halaka, sai ya riƙe ƙaramin yake kin ya sakar mana da shi. Fa amara bi inzalihim wa ikramihim, annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai umarni da a sauke su a masaukin baƙi a karrama su. Mana kun tashi kawai daga baƙi wanda suka zo fatauci, yanzu kun zamo baƙi na musamman, har minista na albarkatun ƙasa na tattalin arziki ya sa a baku masauki wanda yake na musamman wanda za ku zauna a ciki. Walamma jahazahum bi jahazihim, malam yace au aufa lahum kailahum, abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da walamma jahazahum bi jahazihim, yayin da wannan sarki, wannan shugaba, afwan, wa kenan, annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya tattala musu, ya adana musu, ya haɗa musu abin da suka zo nema, abin da suka zo su fansa na abinci, ga abin da suka zo za su sai wannan abincin da shi, sannan ga abincin kuma an haɗa musu. Wa hamala lahum ahmalahum, aka ɗaɗɗora musu wannan ɗauri ɗauri na kayan abinci akan me, akan dabbobinsu wanda za su tafi da su, yanzu kan an sallame ku. Qala tuni bi akhin lakum min abikum, sai ce da su ku zo min mana nan gaba in za ku dawo, ku zo min da ɗan uwan nan naku wanda yake ɗan uwanku ne daga mahaifinku.
Allazi zakartum, malai ce wanda kuka ambata. Ya nuna kenan sun ba da labari da bakin su, kuma shi ya nuna musu daga abin da kuka faɗa to na samu hujja. Ku zo min da wannan ɗan uwa naku wanda yake daga mahaifinku. Sai musu ta'lili, li a'lama sidqakum fi ma zakartum, dan in fahimci gaskiyar abin da kuka bani labari, shin daga sauke ko kawai daɗin baka ne ko kawai shaci baɗi kuka yi. Fa in lam ta'tuni ala tarawna, afwan, ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin. Yace shin wai ba kwa gani ni kan mai cika mudu ne, ni mai cika sikeli ne akan abin da kuka zo ku auna a gurina? Ban tauye muku ba, na cika muku abin da kuka zo da shi na buƙata. Wa ana khairul munzilin, sannan ga ni mafi kyawun ko mai kyautata saukar baki ne, na karrama ku, na mutunta ku, ku samu nutsuwa mana da ni. Malam ya ce yurghibuhum fi ruju'i ilaihi, yana kwadaitar da su, yana jan hankalinsu, yana faɗan kalmomin da za su sa su ƙara nutsuwa gurin dawowa zuwa gare shi tare da ɗan uwan nan nasu. Thumma rahabahum, sai kuma ya faɗi kalma wadda take za ta tsoratar da su, ya ce fa in lam ta'tuni, ma'ana ana muku jan kunni yanzu, ana muku gargaɗi. Fa in lam ta'tuni bihi, malam ya ce ai in lam taqdimu bihi ma'akum fil marrati thaniya, idan ba ku zo min da wannan dan uwana ku ba a zuwa na gaba, zuwa na biyu da za ku yi, fala kaila lakum indi, ai falaysa lakum indi mira, ba ku da awon da zan yi muku, ma'ana ba zan auna muku abin da kuka zo nema na buƙata ba. Don haka ku gane sharaɗin samun ku ga kayan abinci shine ku taho min da ɗan uwanku. Suna da zaɓi? Ba su da shi, domin an shiga halin da aka shiga a wannan lokacin. Sai Allah ya adana mafitarsa a hannun Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kuma ya sanya cewa lallai sai sun dawo gare shi, domin duk ɗan adam inda yake yana buƙatar abinci. Shi kuma shi Allah ya ba wannan falalan na tattala wannan abun daga shi nan ba ma ƙasar da yake ba ta Misra, har makotan ƙasashe ma ana zuwa a zo a samu abin da za a ci. Naka sai ce fala kaila lakum indi, idan ba ku kawo mun dan uwan nan naku wato ba ku da awo a gurina. Kai wala taqrabuni, kar ma ku kusanto ni, kar ma ku zo ƙasar Misra, in ma kun zo ba zan muku awo ba. Ma'ana kin gani ya ƙara jaddada musu cewa ba za su samu abin da suke nema ba ma idan sun zo. Da haka in har suna so su samu, to lallai ne su yi ƙoƙarin su cika wannan alkawari da buƙata da ya zo musu da ita. Qalu, sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu, za mu kai kawo a gurin mahaifinmu. Kun ga dai kalmar murawada ɗin nan ta kuma dawo mana. At-talab marratan ba'da marra, mutum yayi kai kawo ya nemi abu bi rifqin walinin, cikin tausasawa da kwantar da kai. Ma'ana za mu rarrashi babanmu, za mu lallaɓe shi, saboda su nuna mai fa irin matsayin da wannan ɗan uwa nasu yake da shi a gurin mahaifinsu. Da haka sai suka ce qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Suka ce da shi lallai za mu yi ƙoƙari mu lallashi mahaifin wannan yaro, abahu, kamar ba akan babansu suke magana ba. Sanurawidu anhu abahu, za mu lallaɓi mahaifin nan nasu, da mahaifin nan nashi, domin ya ba mu shi mu zo maka da shi. Wa inna lafa'iluna, kuma lallai mu masu aikata hakan ne. Ma'ana za mu iya bakin ƙoƙarinmu in ma dai gurin lallashin mahaifin nan namu, domin suka ce, malamai suka ce lafa'iluna tana komawa ko dai akan murawadar ko kuma akan zuwan da za su yi da shi. Kenan suna ba shi tabbaci za mu lallaɓi mahaifinsa, kuma in dai ya ba mu shi to lallai za mu zo maka da shi kamar yadda ka nema. Ai sanahrisu ala maji'ihi ilaika bi kulli mumkinin, za mu iya bakin ƙoƙarinmu gurin zuwan mu da shi gare ka ta duk mai yiwuwa, za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Wala nubqi majhudan, ba za mu bar wani yunkuri ko wani ƙoƙari ko wani zafin nama da za mu nuna gurin tabbatuwar hakan ba face sai mun yi aiki da shi. Li ta'lama sidqana fi ma qulnahu, ba don komai ba saboda ka san, ka fahimci gaskiyar mu da muke da ita akan labarin nan da muka baka. Qala li fityanihi, an karanta nan? Tayyib. Wa qala li fityanihi, sai yake cewa ga matasansa, ma'aikatansa, wannan zarata masu ƙarfi, sai ya ce da su, malam ya ce ai ghilmanihi, matasa waɗanda suke masu aiki a ƙarƙashinsa, domin fitiya jam'u ne na fata, matashi. Akwai a ƙira'a da aka ce wa qala li fityatihi, ya ce ga matasansa, nan kuma wa qala li fityanihi, duka dai yana nuna Matasa, jam'u fata ake nufi, wa huwa jam'u qilla, jam'i ne wanda yake yushirul qilla, wanda yake adadi tsakanin 3 zuwa 9 ko zuwa 10, kamar yadda wasu suke cewa, ma'ana ma baina thalathatin wa tis'atin aw ila 10. Waɗansu ke bantattun matasa wanda suke na kusa da shi, wanda yake ba su umarni akan abubuwa da yake so a wanzar. Ij'alu bida'atahum, malam ya ce ai allati qadimu biha liyamtaru 'iwadan anha, ku sanya bida'arsu, ma'ana hajarsu da suka zo da ita, wanda suke so su fanshi abinci da ita, su ba da ita a yi musu awo, to ku sanya ta fi rihalihim, a cikin kayansu da suka zo da su, a cikin awon nan da aka yi musu, to ku ɗauki wannan abu da suka su fansa ku sanya shi a ciki, ku ɓoye shi ba tare da sun sani ba. Malam ya ce ai fi amtiyatihim min haythu la yash'uruna, ku sanya ta a cikin kayansu ba tare da sun sani ba. Da haka a nan sai malamai suka ce akwai magana akan cewa me ake nufi da bida'a. Ita albida'a, kamar yadda al-Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya faɗa, ya ce almalu aw almata'u almu'addu littijara. Abinda ake nufi da haja, albida'a kenan, kamar a Hausance muke cewa haja, shine wani kuɗi ko wani abu wanda aka tanade shi saboda a kulla a gudanar da cinikayya tsakanin mutane. Akan iya yin ciniki tsakanin kuɗi da abin buƙata. Yanzu in ɗauko kuɗi in baki ki ban atamfa, in ɗau kuɗi in baki ki bani kayan abinci. Sannan kuma akan iya yin ciniki ta hanyar musaya na kaya da kaya, irin cinikin da ake cewa ban gishiri in baka manda, in ɗauki wani abu na amfani, kai ma ka bani wani abu na amfani wanda zan amfana da shi makwafin wannan abu. Ya ce wal muradu biha huna ad-darahim allati ibta'u biha at-ta'am kama fi at-taura. Ibn Ashur ya ce a nan ana nufin ad-darahim, kuɗi suka zo da shi, ba wai sun zo da haja ba ne ba. Ya ce saboda an ambaci haka a cikin attaura. Kuma aklan abin da zai fi kama hankali shine inda kaya suka zo da su, ta iya yiwa wannan kaya ba za a iya ɓoye su a cusa su a cikin wannan kayan abincin da suka zo da shi ba, amma kuɗi cikin sauƙi za a iya sanya shi cikin kaya kuma ya ɓoyu. Da haka da ya ce ij'alu bida'atahum fi rihalihim, a sanya musu wannan kaya, waɗan hajar da suka zo da ita, bida'ar da suka zo da ita, ma'ana kuɗin da suka zo da shi domin su fanshi abinci, a maida musu shi cikin wannan abin, la'allahum ya'rifunaha, saboda idan sun koma su gane. La'alla a nan gurin ba wai lidzan bace ana raba ɗayan biyu, a'a, litta'lil, saboda idan sun koma su gane su kuma fahimci cewa gashi an sa musu, kuma sannan la'allahum yarji'un, saboda su dawo. Domin in dai suna da tunani, in dai masu adalci ne, suka ga wannan kuɗi kuma ga kayan abinci an ba su, dole za ta sa su su dawo. Kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yanzu a nan ya ƙara musu wani turke da zai sanya su idan sun tafi su dawo. Malam ya ce ƙila, an ce, ma'ana akan abin da dalilin da ya sa ya sanya musu wannan kuɗin, khashiya Yusuf alaihi salam an la yakuna indahum bida'atan ukhra yarji'una lil mirati biha. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ji tsoron ya kasance ba su da wani kuɗin da za su kuma dawowa domin su fanshi abinci, domin su sai abinci. Da haka sai ya maida musu kuɗinsu saboda su samu ƙwarin gwiwar mai dawowa idan suka tafi. Ƙila, aka kuma ce tazammama an ya'khudha min abihi wa ikhwatihi 'iwadan 'an at-ta'am. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kyamaci ya karɓi kuɗi ne daga mahaifinsa da ƴan uwansa saboda ya ba su abinci makwafinsa. Yana ganin darajarsu da kimarsu da girman alaka da take tsakani ta fi ƙarfin ya karɓi kuɗi ya ba su abinci. Da haka sai ya maida musu wannan kuɗin khufyatan anhum, ba tare da sun sani ba. Domin in ya maida musu za su shiga shakkar, a'a, ya aka ya dawo mana da kuɗi, me yasa ba zai karɓa ba? Amma da aka ɓoye sai sun koma can, idan raja'u, idan sun koma to sai su gane ya aka yi aka dawo mana da wannan kuɗin. Lokacin kuma dole ne su cika mishi alkawarin da suka yi mishi wurin dawowa a karo na biyu. Waƙila, mana ya kuma cewa arada an yaruddahum idza wajaduha fi mata'ihim taharrujan wa tawarru'an li'annahu ya'lamu dhalika minhum wallahu a'lam. Mana ya ce dalilin da yasa ya sanya musu wannan kuɗi domin ya sa su su dawo gare shi idan suka bincika kayansu suka samu wannan kuɗi a cikin shi, taharrujan wa tawarru'a, saboda tsananin jin nauyi da kuma tsantseninsu. Subhanallah. Ku ga dai duk da haka dai amma bai fasa musu zaton alkhairi akan abin da ya san cewa a ɓangarensa suna da alkhairi ba. Gashi dai duk ga abin da suka yi mishi, amma abin da ya sani na halinsu bai fasa ya yi musu tunani akan cewa za su yi wannan ba. Ya san idan ya sa kuɗin suka je Suka ga wannan kuɗi za su juyo su ce bari su dawo. Abdullahi alaihi a cikin littafin sa Alamul Muwaqqi'in ya kawo irin wannan aujuh din, ma'ana ya kawo waɗannan dalilan a matsayin ana ganin abin da ya sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi wannan sanya musu kuɗi kenan a ciki. Irin su guda uku nan ya kawo, sai ya ƙara da cewa annahu khashiya an yadurra ahad akhdhu thamani bihim, ya ji tsoron cewa in ya karɓi kuɗin nan da gare su kamar zai cutar da su, ma'ana ba su da ƙarfi, masu rauni ne su, to in ya karɓi kuɗin za su iya shiga cikin wani hali na matsi. Wanda yayin da kuma ya ƙara cewa annahum arahum karamahu, ba komai yasa ya ba su wannan kuɗin ba domin ya nuna musu karamcinsa, wanda wannan zai sa idan sun tafi su ƙara jin nauyinsa su dawo. Dukka waɗannan abubuwan ijtihadat ne na malamai da suka yi akan cewa ga dalilin da yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya sanya ma wannan yan uwa nasa kuɗin da suka zo da shi domin su sayi abinci, saboda idan sun tafi su dawo, amma ga hikimomi ko ga audio ɗin da malamai suke gani. To me ya faru da suka tafi?
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتم على أخيه من قبل.
إلا كما أمنتكم على أخيه.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bamu labarin me ya faru. Yanzu sun gama da gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sun juya sun koma zuwa garinsu. Falamma raja'u ila abihim, lokacin da suka koma zuwa ga wa mahaifinsa, ma'ana a bayan an yi wannan al'amarin da ya faru da suka tashi ba su nufi ko ina ba sai gurin mahaifinsu. Qalu, sai suka ce da shi, ya abana muni'a minnal kailu, ya kai mahaifinmu, muni'a minnal kailu, an hana mu komawa, ma'ana bayan wannan da muka je muka yi a gaba an hane mu da mu koma mu yi awo. In lam tursil ma'ana akhana, idan baka ba da dan uwanmu mu tafi da shi ba. Naka sai suka ce qalu ya abana muni'a minna al-kailu fa arsil ma'ana. Taqdirin magana shine idan muka koma a karo na biyu za mu yi awo, ba za a ba mu awon nan ba sai mun je da dan uwanmu Binyamin. Dan haka arsilhu ma'ana, ka ba mu shi mu tafi tare da shi. Shi yasa malam ya ce ya nuna ba'da hadhihi al-marra, ba wai sun yi ƙarya ba ne sun ɓoye abincin sun ce ba a yi musu awo ba, a'a suna nufin in muka sake komawa to ba za a yi mana awo ba. In lam tursil ma'ana akhana Binyamin, idan har baka bar dan uwanmu Binyamin mun tafi tare da shi ba, la naktal, ba za a yi mana awo ba. Fa arsilhu ma'ana naktal, ka bar mu mu tafi tare da shi domin a ba mu awo. Wa inna lahu lahafizun, lallai mu kan masu ƙoƙarin bashi kulawa ne ta musamman, za mu alkinta shi, za mu kula da shi. Wannan kuma shine yanayi na wanda ya kasance ya san ana shakka a kansa akan wani al'amari kamar yadda suka faɗa a can a farko, kuma shine yanayi na wanda ya san ya taɓa yin wani abu wanda bai kyauta ba, in yana so a mutu da shi zai ƙara tabbatarwa da kansa wata sifa ko wani yanayi na aminci. Mana ya ce qara'a ba'dhum yaktalu bil ya'i, wasu daga cikin makaranta sun karanta wannan kalma da yaktal da ya'un kenan, ai yaktal huwa, ma'ana mu je da ɗan uwanmu domin shi ma ya yi awo kamar yadda muka yi, sai ya zamanto mun samu ƙarin adadi na abin da muke buƙata na abinci, domin idan mun je kowa ana masa awonsa ne shi shi kaɗai, in muka tafi da ɗan uwanmu shi ma yaktal zai yi awo, sai ya zamanto mun ƙara samun wani adadi na abinci, yayin da kuma da ƙira'an naktal sai ya zamanto gabaki ɗayan mu duka za mu yi awo. Wa inna lahu lahafizun, ay la takhaf alayhi fa innahu sayarji'u ilayka.
Za mu kula da shi, kada ka damu, mun ji mun gani, za mu ba shi kariya, babu abin da zai same shi, za mu je salin alin mu dawo maka da shi salin alin. Wa hadha kama qalu lahu fi Yusuf. Malai ce haka ne fa suka faɗa irin wannan kwatankwacin maganar a lokacin da suke magana game da wa, game da a ba su Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam su tafi da shi. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Wa lihadha qala lahu, saboda wancan abin da suka yi, kuma wannan dai shine roman bakan da kuka yi wancan karan. Da haka dole duk wanda aka yi mawa wancan a karo na farko ya ji shakka a karo na biyu bayan auko wancan ainihin babu aula. Da haka sai ya ce da su, hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl? Shin anya kuwa, anya na kuma amince muku game da shi? In kuwa wannan amincewa da zan muku game da shi, ai irin ta ce dai amincewar da na yi a kan ɗan uwansa a shekarun baya. A baya na yi muku irin wannan amincewa, to yanda idan har zan ba ku shi a yanzu, to bai fici irin amincewar da na yi akan bayar da ɗan uwansa ba, cikin ɗarɗar, cikin rashin tabbas, cikin tunanin menene abin da zai je ya dawo. Da haka sai dai in ba ku shi a bisa irin wannan nau'i na amincewa. Ai hal antum sani'una bihi illa kama sana'tum bi akhihi min qabl. Malam ya ce abin da dai za ku yi mai, abin da za ku yi da shi shine irin abin da kuka yi wa ɗan uwansa lokacin da kuka tafi da shi ɗin nan a can baya. Tughayyibunahu anni, kun tafi da shi domin ku ɗauke shi daga idanuna, ku banni da kewarsa, ba na ganin shi akan idona. Wa tahuluna baini wa bainahu, kuma ku shiga tsakanina da shi. Ma'ana dama tun da suka zo da wannan al'amari a wancan lokaci suka ce ga abin da ya faru na cewa kyarkeci ya cinye shi, mai mahaifin ya ce? Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra. Dama bai nutsu ba, bai yadda da cewa ɗan sannan fa wannan abu da aka furta ya faru da shi ya faru da shi ba. Da haka yanzu ma da suka zo da wannan, ji yake yi a ransa an tafi da wancan ɗan ne don a raba tsakanin shi da shi, wannan ma abin da ake nufi da shi kenan zai faru. Da haka sai ce fallahu khairun hafiza. Ubangiji kan Allah Maɗaukakin sarki shine fiyayyen mai kiyayewa, shine fiyayyen mai ba da kariya. Wasu suka karanta ta fallahu khairun hifza, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi fiyayyen wanda yake mai ba da kariya akan dukkanin wani al'amari da aka sa. Karanta cewa fallahu khairun hafizan yana nuni zuwa ga cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ma amince musu da cewa su tafi da wannan da. Shi yasa ma har ya karanta cewa ko ya faɗi cewa fallahu khairun hafizan, Allah Maɗaukakin sarki shi ne kiyayewa ne, ma'ana to ya zan yi ku tafi da shi. Sun gaya mishi ga watakila duk abin da ya auku, an ce sai mun koma da shi, za a yi mana awo, za a yi kaza, za a yi kaza. To amma yanzu ga kuma abin da yake na buƙata, kuma ya san ba zai iya ture wannan buƙatar ba domin suna buƙatar abinci, kuma an ce in sun koma ba za a masa ba, to ya zai yi? Sai ya dangana, ya haƙura, kuma ya nuna musu wannan ruwan bakan naku ba ni ba shi zai sa in baku ba, domin irin shi kuka min a baya, amma dai gashi nan Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alkhairin masu kiyayewa. Da haka ba kulawar ku nake buƙata game da ɗana ba, ba sa idon ku ba, ba alkin tashi ko tattalin shi da za ku yi ba, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alkhairin waɗanda suke masu kiyayewa. Al-Alusi rahmatullahi alaihi ya ce hadha kama tara mailun minhu alaihi salatu wassalam ila al-idni wal irsal. A cikin wannan magana za mu fahimci cewa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya karkata na cewa zai yi haƙuri ya ba su wannan ɗa su tafi da shi, lima ra'a fihi min al-maslahati, saboda abin da ya gani na daga maslahar tafiya da shi din ko. Wa fihi aidan min at-tawakkul ala Allah ma la yakhfa, kamar yadda a cikin maganarsa za a fahimci tsananin tawakkali, dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, yadda bai kuya ba a cikin wannan maganar. Ƙarara ya nuna cewa ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya shafi yansa. Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya ce wa hum qad iqtana'u bi jawabihi, su kuma sun yadda da amsar da mahaifin nan nasu ya ba su. Wa alimu minhu annahu mursalun ma'ahum akha mursilun ma'ahum akhahum, sun yadda da cewa zai ba su ɗan uwan nan nasu su tafi da shi. Walidhalika lam yuraji'uhu fi sha'ni, da haka ba su ba hakaito sun yi kai kawo sun je sun roƙa ba. Su suna karɓa ne da zuciyar da suna ganin tabbas za mu je mu dawo da ɗan nan mu da shi ga mahaifinsa, domin ba su da wata manufa a yanzu a cutarwa gare shi. Da haka ba su ji wani koɗar ba da mahaifin ya ce shi kenan ku tafi da shi ɗin, na ba ku dama, fallahu khairun hafizan, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alkhairin masu kiyayewa. Ba su ji damuwa ba.
Suna ganin za su iya bakin ƙoƙarinsu, su da ba sun tafi da shi ne ba da wata manufa ko wani nufi. Shi sa Allah madaukakin sarki bai hakaito mana cewa sun yi kai komo a gurin mahaifinsu domin ya yarda da su akan abin da ya shafi Binyamin ko cewa abin nan ba. Yayin da kuma wasu daga cikin malaman tafsiri suke cewa fallahu khairul hafizan ala annahu adina fi dhahabi ibnihi Binyamin fi dhalika alwaqt, na cewa wannan kalma da ya faɗa kamar ya sarraha musu ne, ya ba su izini. Wal ayatu ala hadha alqawli fiha alwajhan. A cikin wannan maganar, a wannan fassarar, wannan aya za ta ɗauki wajahi guda biyu. Al-awwal at-taqdir annahu law adna fi khurujihi ma'ahum lakana fi hifdhillah, cewa taqdirin maganar shine in na ba ku izinin ku tafi da shi, to lakana fi hifdhillah, zai kasance ne a ƙarƙashin kulawar Allah madaukakin sarki, la fi hifdhihim, ba wai akan kulawarsu ba. Na biyu suka ce annahu lamma zakara Yusufa, cewa lokacin da ya ambaci Yusuf, qala fallahu khairun hafizan, Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin masu kiyayewa, yana nufin wa? Li Yusufa, game da ɗana Yusuf, li annahu kana ya'lamu annahu hayy, domin ya san cewa ɗansa yana raye. Wannan domin gashi yayi maganar ɗan ƙarara. Da haka fallahu khairul hafizan a wancan wanda yake ya tafi, ina da yaƙinin cewa Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin masu kiyayewa a duk inda yake wannan ɗanawa, to yana a ƙarƙashin kulawa ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai malamai suka ce wannan ya nuna cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya san cewa ɗansa Yusuf yana nan a raye, bai mutu ba, domin dama tun da suka zo kuka gaya mishi bai yadda cewa ɗan ya mutu ba. Kuma a matsayinsa na annabin Allah, sarki zai iya sa mishi ilhama, zai iya sanar da shi ta da hanyar wahayi na cewa ɗanka yana raye. Amma Allah bai sanar da shi a ina wannan ɗa yake ba, domin da ya san inda ɗan yake, ai da ya tura ya ce a je can. Kuma da suka je garin Misra suka dawo suka bashi labarin, zai iya sansanar cewa wannan ɗa nawa ne, wannan shine inda yake, domin dama Allah ya gaya min yana can, amma duk ba a yi ba. Kuma dalilin da zai nuna cewa bai san cewa ɗan a can yake ba, amma kuma yana da yaƙinin ɗan yana raye, shine lokacin da za su zo a gaba sai ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a, ina roƙon Allah da ya sanya su dawo gare ni ga baki ɗayansu. Wannan ya nuna cewa ne yana da yaƙinin cewa wannan ɗan nasa yana da rai. Da haka maganar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam a nan ta nuna cewa ta iya ɗaukan wajahin fallahu khairun hafizan yana nufin ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, domin ya san cewa ɗansa yana raye, sai dai Allah Maɗaukakin sarki bai nufa ya sanar da shi cewa ina wannan ɗan nasa yake ba. Wa huwa arhamur rahimin, Allah Maɗaukakin sarki shine majiƙai irin jin ƙan da ba wanda yake da jin ƙai irin wannan. Allah Maɗaukakin sarki shi zai rahamshe ni, kamar yadda malam ya ce huwa arhamur rahimin bi, shine mafi jin ƙan masu jin ƙai game da sha'anina, game da al'amarina, domin ne sayarhamu kibari wa dha'fi wa wajdi bi waladi. Allah madaukakin sarki zai ji kan girmana da shekaruna da tsufana, zai ji kan raunina a matsayina na dattijo yanzu, zai ji kan raunina a matsayin wanda ban isa amfana wa kaina komai ba, ban isa in sanar da kaina yanayin da nake ciki ba, sai fa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki majiyin kaina ne akan al'amarin da ya jarrabe ni da shi. Wa arju min Allah an yaruddahu alayya, ina kuma fata Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi zuwa gare ga gare ni. Wa yajma'u shamli bihi innahu arhamur rahimin, ya hada fuskata da tashi, ya zamanto yanzu gashi na ga ɗana bayan tsawon shekaru. Ma'ana duk wannan shekarun da aka samu tsakiya, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam bai yi qanatu ba, ma'ana bai yanke tsammani da jin cewa Allah madaukakin sarki zai sake haɗa fuskarsa da ta ɗansa ba, bai tsammani ba. To me ya ci gaba da faruwa?
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير، ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bamu labarin abun da yake aukuwa tsakanin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da kuma 'ya'yansa. Walamma fatahu mata'ahum, lokacin da suka je suka buɗe wannan kaya nasu da suka zo da su. Ma'ana ashe duk wannan abin da ake yi irin zumuɗin nan ne na wanda ya dawo daga tafiya, ba su ma kai ga buɗe kayansu ba, suka je suke gaya mahaifinsu ga abin da ya faru. Ko kuma mu ce irin nauyin nan ne na jin alkawarin da suka ɗauka, da aka suna isowa ba su kai ga buɗe hajarsu ba, ba su kai ga tantance ma me muka zo da shi ba, sun je sauke nauyin alkawarin da suka ɗauka. Kun ga ashe dai da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kyautata musu zaton nan, zaton bai faɗi a ƙasa banza ba, ma'ana sun je suna isowa daga tafiya, suka je duk sai da suka gama waccan tattaunawa da mahaifinsu sannan suka dawo. Malam yake gaya mana cewa يقول تعالى ولما فتح إخوة يوسف متاعهم, lokacin da ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka zo suka buɗe wannan kaya nasu da suka zo da shi, wajadu bida'atahum ruddat ilaihim, sai suka ga ga wannan kuɗi nasu, ga wannan haja da suka je su fanshi wannan abinci da ita, ga ta nan an dawo musu da ita. Wa hiya allati kana amara Yusuf fi fityanihi bi wad'iha fi rihalihim, ita ce dai wannan wadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi wa waɗannan matasa ma'aikata a gurin sa umarni da cewa su sanya a cikin kayan waɗannan yan uwa nasa. Falamma wajaduha fi mata'ihim, lokacin da suka samu wannan haja tasu, wannan bida'a tasu a cikin kayansu, qalu ya abana ma nabghi, sai suka ce ya mahaifinmu, ya babanmu, me muke nema? Ai ma za nuridu, kamar yadda malam ya ce me muke nema ne, ma'ana me muke nema sama da wannan abun da aka yi mana. Shi sa Imam Qatada rahmatullahi alayhi ya ce ma nabghi wara'a hadha inna bida'atana ruddat ilaina wa qad awfa lana al-kayl. Ga kuɗin mu an dawo mana da shi, ga kaya kuma mun samu mun taho da shi, to me muke nema sama da mu cika alƙawarin da aka yi mana? Ma'ana mun je mun ɗauko alƙawari mai nauyi, kuma gashi mun zo mun duba kayan mu mun ga ga kuɗi ga abinci, to me muke nema sama da mu cika alƙawarin da aka yi mana? Sa'ilin da wasu malamai suka ce ma na bari, ai mu kan ba fa muna nufin zalunci ba ne ba, ma'ana da kaga wannan kuɗin an da mana da shi, wallahi ba mu san an saka mana ba, mu ma ba mu san cewa an sako mana a ciki ba, kuma ba ƙarya muke maka akan abin da ya faru tsakaninmu da Al-Azizu ba. Hakahu Ibn Isa, ai la nazlim ahada, mu ba mu zalunci kowa ba. Fal Azizu rajja'a lana al-bida'a, wannan shugaba, wannan minista shine ya dawo mana da wannan kuɗi ya saka mana a cikin kayan mu, ko ba mu kai domin albigha kalma ce wadda take nuna zalunci bishatta anwa'i, kalma ce wadda take nuna udwan, ƙetare iyaka, shallake iyakoki, fajirci. Domin muka lura cikin Alkur'ani mai girma za mu ga yadda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Sai da ya zamanto sun ƙetare iyakoki, sun zalunci kawunan su, sai ya zamanto ba su amsa suna cikin addinin musulunci ba. Shi yasa da yake alfasha ta zina ta zamanto ta tattare duk wani nau'i na zalunci da mutum zai yi, ya zalunci kansa, ya zalunci wanda ya tarayyan nan da shi, ta iya yiwa ya zalunci waɗanda suka aminta da shi gurin aikata wannan al'amari da ɗaya ɓangaren wanda watakila akwai aminci ko amana a ciki. Sai Allah madaukakin sarki ya kira ta a gurare a Alƙur'ani daban-daban da kalimatul bigha. A suratul Nur Allah madaukakin sarki ke cewa wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassuna. Sannan da ake cewa ga mahaifiyar Annabi Isa wa ma kanat ummuki baghiya, saboda albigha ma'ana zalunci da ƙetare iyaka. Amma a nan gurin an yi amfani da kalmar zina, an sanya mata albigha saboda ta kai makura gurin zalunci. Da haka a nan da suka ce ma na baghi, wasu malamai suka fassara da cewa ai ma na baghi cewa mu ba mu yi zalunci akan wannan al'amari ba. Wa namiru ahlana, abinda muke so shine idza arsalta akhana ma'ana na'ti bil mirrati ila ahlina, idan ka bar dan uwanmu muka tafi tare da shi, to za mu zo da awo ga iyalanmu, za mu zo da abinci wanda yake za mu ci. Ma'ana suna ƙara kwaɗaitar da mahaifinsu Da kwantar mai da hankali, suna nan dai akan alƙawarinsu na sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'iluna. To ga murawadan nan suna yi, suna ƙara nutsan mai da zuciya na cewa idan arsalta ma'ana akhana namiru ahlana, za mu je mu samo abinci mu yi awo da za mu kawo iyalanmu, wa nahfazu akhana, sannan kuma za mu kula da ɗan uwanmu, kar ka damu, yadda muka je da shi lafiya haka za mu da maka da shi lafiya. Wa nazdadu kaila ba'irin, ga ma wani ƙarin tagomashi, idan muka tafi da shi za mu ƙara samun kaila ba'irin, kwatankwacin himlu ba'irin, abin da raƙumi zai iya ɗauka. Domin an hakaito cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam abin da yake ba wa duk mutum ɗaya a wannan lokacin shine himlu ba'irin, abin da raƙumi ne zai iya ɗauka, kamar yadda Imam al-Baghawi ya fita ya nuna haka a cikin athar da ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Sannan kuma Mujahid sai ke cewa a'a, himlu ba'irin ai himlu himarin, gwargwadon abin da jaki guda ɗaya zai ɗauka. Ya ce fi ba'd al-lughat himlu ba'ir yana nufin himlu himar, amma dai ala ayi halin mu tafi da ɗan uwanmu za mu ƙara samun aukin abin da za mu samu, domin in mun je mu 10, to ai yanzu in mun tafi mu 11 an ƙara samun aukin abin da muke nema. Da haka sai suka ce zalika kailun yasir, wannan awo ne mai sauƙi. Ma'ana abin da suke nufi wannan awo ne ai al-musharu ilayhi fi qawlihi zalika kailun yasir, suna nufin cewa abin da za mu je mai na awo mai sauƙi ne. Sai malamai suka ce to me suke nufi da cewa kailun yasir? Da me suke nufi akan magana su ta cewa kailun yasir? Wal ma'ana annahu kailun yasirun ala hadha ar-rajul alladhi na'tihi li sakha'ihi wa hirsihi fil badli. Suna nufin cewa zalika kailun yasir, dan ƙarin da za a yi wa dan uwan nan namu mu samu ƙarin abincin guda ɗaya, gashi dai mu ƙari ne a gurinmu, amma shi wancan da za mu je gurinsa saboda mutum ne mai kyauta, saboda mutum ne mai alkhairi, zalika kailun yasir, awo ne a gurinsa wanda yake ba abu ne da zai ɗaga mai hankali ba saboda mutum ne mai kyauta. Yayin da wasu suka ce a'a, kailun yasir ai sari, domin mu ƙara samun sauƙi cikin awo, domin mu ƙara samun yawan awo da za mu yi, sannan kuma abin da muka zo da shi domin ya ƙara yi mana auki saboda mun ƙara samun ɗan uwan. Qala, sai mahaifin nan nasu ya ce lan ursilahu ma'akum, ba zan aike ku tare da shi ba, ba zan bari ku tafi tare da shi ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun zo mun da wani alkawari tsakaninku da Allah, ku tabbatar mun da cewa idan kuka tafi da shi babu wani abu da zai faru, sai kun mun rantsuwa. Malam ya ce ay yahlifuna bil uhudi wal mawathiq, sai sun yi rantsuwa akan alƙawura, akan yarjejeniya na cewa za su tafi da shi, la ta'tunnani bihi, kuma za ku dawo mun da shi, illa an yuhata bikum, sai fa idan an cin muku, ma'ana kun tafi wani al'amari na rashin daɗi ya ci galaba a kanku wanda kun gagara yaya za ku yi, illa an yuhata bikum, an cin muku, kun yi kun yi ku kuɓuta daga wannan al'amarin, ya zama kun kasa sabon mafita. To a nan gurin shine nake sa ran ba za ku damu da shi ba, amma in dai salin alim ne to za ku damu da shi. Ma ne ce illa an tughlabu kullukum wala taqdiruna ala takhlisi, sai dai fa idan an ci galaba akan ku gabaki ɗaya kuma kuka gagara kuɓutar da shi. Falamma atawhu mawthiqahum, Allah ya ce lokacin da suka bashi wannan alkawari da suka ɗaukar wa karan kansu, ai akkada alaihim, sai ya ƙara tabbatar musu da cewa Allahu ala ma naqulu wakil, Allah madaukakin sarki shine wakili, shine mai shaida, yana ganin wannan alkawari da na ɗauka a tsakanina da ku, don haka na sanya Allah madaukakin sarki ya zamanto shaida tsakanina da ku akan wannan alkawari da kuka ɗauka. Wannan shine abin da ya faru na ƙulla alkawari da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya yi da 'ya'yansa game da amintuwa da ya samu na cewa ya ba su wannan ɗana shi mafi soyuwa a gare shi a daidai wannan lokaci akan idanunsa na su tafi da shi. Ya juri ya bar mai faragar kewar, ya juri damuwar da zai ji, amma kuma a ƙarƙashin zuciyarsa yana jin ɗar, shi sa sai da ya sanya musu turaku na ɗaukan alƙawura domin ya zamanto cewa ya kafe su ya kuma tunatar da su. Amma duk da wannan bai bar su sasakai ba, shi ma kuma ba yana ji wannan ya isar mishi ba, sai ya bar ma wa Allah Maɗaukakin sarki jibintar lamarin, domin shi ne mai karewa, shi ne kuma wanda yake gudanar da al'amura. Jin yaya al'amarin ya ci gaba da kayawa shine abin da za mu dora a kan shi idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya kai mu zuwa gobe. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya a cikin lada.
Wanda kuma ne kuskure ko tuntuban harshe, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mun ya kuma tunatar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.